Kaga bai ɗauko amma an cire ta.
Eh, saboda bai Ba wuta ba ce.
An cire ƙofar gaba ɗaya, kawai ya wace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Alaikum salam.
Sunana Alhaji Murtala Kwanti, Darakta Janar na mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun Bardan Ƙasar Hausa.
A ga ka mun zo a wannan ofishi naka, ko in ce foundation naka na Kwanti Foundation, inda mun ka isko wurin kamar duk ya koma dai kamar wurin da an kai wani yaƙi. Menene ya faru?
To alhamdulillahi, shi wannan ofis kamar yadda duk al'umma jihar Zamfara suka sani, ofis ne waje na yada manufofi na mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun Bardan Ƙasar Hausa. A wannan ofis, ofis ne wanda muka saba an sa al'umma, especially 'ya'yan jam'iyyar PDP a wannan wuri, mai musu wanka kuma mu kyautata ma al'umma, abinda ya kama 'yan gudun hijira, marayu, 'ya'yan jam'iyyar APC, gajiyayyu da sauransu, wanda shi ne muke yi a wannan wuri. To alhamdulillahi, wannan ofis ya daɗe da tsone ma waɗannan mutane idanu, don ba tun yau ba, tun ranar da aka fara tarbo ɗan takarar jam'iyyar PDP na farko suka biyo ta nan wurin, sai da suka yi mana ɓanna, suka yi mana kwatankwacin gwargwadon irin wannan ɓannat, suka kakkashe mana billboard billboard, suka anshe ma wasu daga cikin yara na wayoyi, wanda shi ma mun yi report tun wancan lokaci. To alhamdulillahi, wannan abin da ya faru, mun ɗauka cewa inda ya cikakken musulmi kake, yau Allah maɗaukakin sarki ya baka nasara ga komi ne, to akwai hanyoyi da dama da ake bi ana nuna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, ta hanyar ibada, ta hanyar sadaka, ta hanyar nuna farin ciki, walima da sauransu. Sai ya zama da kash, wayannan mutane ba wannan abu sun kai amfani da shi ba. Ana ayyana cewa ɗan takararsu ya ci, sai suka ga cewa lokaci ya yi da abin da ya daɗe yana ƙona musu rai na cewa wasu daga cikinmu suna cikin ni'imomi, don haka bari su yi amfani da damar su su shiga ciki su keta rigar mutunci na mutane. Shi ne suka bi suna shiga ofis ofis. Wannan ofis namu yana sahun farko wanda aka fara zuwa. Na farko a cikin wannan ofis mun yi tanadin kayayyaki, muna da TV TV, plasma plasma, muna da cushions executives, muna da carpet carpet, muna da kujeru kamar wancan hall ne, muna da kujeru na wanda muke yin taro da mutane, muna da kaya ga executive table, muna da abin ga akwai kayayyaki da mun ka tanada wanda in mai daraja gwamna yayi nasara za mu yi celebration wajen kyautata mutane kamar yadda muka saba. Akwai kaya da mun ka aje wanda za mu ba 'yan foundation da ɗaiɗaikun ƙungiyoyi da a ƙarƙashin mu, za mu ba su kayan azumi da sauransu. Muna da rafkeke speaker da generator shi wanda duk wanda ya wuce ne yana jin muna shan su. Duk waɗannan mutane sun kwashe su, sun kwance fankoki, sun cire dukkan wani abu mai amfani. Ina tabbata ma sun ebi miliyoyin abubuwa wanda in za a kasasa kuɗinsu, wallahi tallahi ba mu iya kesta abin da sun ka iba a wannan wuri. Akwai buhuhuwan abinci wanda mun kai niyyar mu bayar ga azumi ga ɗaiɗaikun masoya mai daraja gwamna. Akwai turame da shaddodi da mayan riguna waɗanda muka saba muna bayawa, dama muna tanadi, mun daɗe kuma muna wannan tanadi, saboda wannan ofis babu abin da ba mu ajiya saboda mun ɗauki masu gadi. Don haka ba za mu yi tunanin cewa mu aje dukiya irin wannan ba, wasu ɓata gari su zo wurin nan su taɓa shi, ba ma tunanin wannan, don muna da mai gadi kuma muna da masu kulawa da ofis ɗin nan. Don haka ina tabbata ma wannan ofis sun mana ɓanna babu iyaka, babu adadin irin kuɗin da sun ɗaukan mana na kayayyaki na dukiya, wallahi ba su da iyaka. Don haka muna nema kuma muna roƙo hukuma wadda adda alhaki ta tsaro ta bi mana kadin haƙoƙanmu da an kai a wannan wuri, domin mu mai daraja gwamna ya saba mana mu zanna lafiya, mu zanna lafiya. Shi yasa duk sadda an ka taba mu, wallahi ba mu mai da bugu, domin shugabanmu babu abin da yake kuduri da fata shine jihar nan ta zanna lafiya. Don haka muna nema a bi mana kadin haƙƙin mu.
Gabatar mana cikakken sunanki.
Sunana Hadiza Umar.
To ga ki mun isko ki a wannan wuri da kuke ciki.
Eh.
Menene ya faru a wurin?
To, abin da ya faru, mu dai ba mu da halaka da 'yan siyasa. Makwabtanmu ne suka siyasa, akwai ofis ɗin Audu Mamanu wurin. To nan ne dai dalilin wannan ofis ɗin shine ya ja mana. An zo an iske ni ta kaba ma ni kai mijina, Allah ma mijina rasuwa, duka duka wata aure na wata 7. An zo gaba ɗaya da lehe na akwati biyat da sauran sutura ta bakko bakko na. Kayana na ɗaki gaba ɗaya, wallahi ko cibi ban hita da shi ba. Sannan har da abincin mu gaba ɗaya an kwashe mana. Yanzu sutura da ɗaya na ta kaba da ita ta ga jikina da kaka gani yanzu ita ɗaya ce a gare ni. Gaba ɗaya bisashen mahaihiyata, kajinta, tumakinta, awakinta, gaba ɗaya an kwashe su.
A tumakin da awakin za su kai kamar nawa nawa?
Adadinsu za su kai ƙwara 15.
Dukkansu?
Dukansu. Da kajin suna kai 10, su ma kajin ƙwara 10 ne.
A ƙiyasi su kayan da an ka ɗiba naki za su kai kamar nawa?
Suna yin miliyan 2.
Ina ne?
Kaga ɗakin nan, ɗakin kaya na suke can, ɗakin bisashe ne.
Oh,
Nan ɗakin kaga duk yadda an ka ɓaɓɓalle ƙohohi nai.
Kaga daga nan muka tafi.
Yauwa, to da farko ka fara gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Rabiu Kanoma.
To ga ka mun isko ka a wannan gini naka da kuma wannan wuri naka kamar gidan gona.
Haka.
A me ya faru?
To, ranar 19 ɗin nan da aka zaɓe aka faɗi sakamako ƙarfe 4 da ina ganin zuwa ta da 30. So na ji ana ta bubbuga abin nan waje don domin ina da akwai wasu flats guda biyu wanda ina can nake ciki. So jin ana bubbuga da ƙarfin nan sai na ji bari in fito waje in duba kada abin nan. Sai na fito, ina zuwa sai na ga wasu na ƙoƙarin su cire billboard na Buhari support group. To ganin haka sai na ce musu don Allah in dai har shi ɗin ne za su cire, Allah kada su taɓa gina, tunda suna ganin gina ba mai fenti ba ne ba, so babu wani alamar wani abu a ciki. So kuma sanin cewa kamar ya zama wani culture ko tradition a kowane round of election aka zo sai ga mutane suna bin irin waɗannan abubuwan suna cirewa. To even though na yi masu ainihin wanda suke haya wurin su wanda suka kama ce ma to ga abin da ake ciki, cewa su zo su cire, suka ce za su cire. To rashin ba su cire din ba ne ba har ya kai wannan lokacin. Su kuma wannan sai ba su alamar cewa dai bari su zo su cire. Sai suka zo suna abin nan, sai ni ba su abin cewa da Allah in dai suka dan cire shi to su tafi. To muna haka nan suka assuring ina cewa to iya kasu billboard. Sai ni koma ciki na yi alwala ni jira lokacin sallah asuba. Wajen 5 abin nan na tafi masallaci, sai ga yara sun iske ni a guje cewa to ga su nan fa suna fasa glasses na ƙasa. Sai na dawo na zo ne ta roƙo. To sai abin ya zo kowane group na zuwa daga wannan group sai ga kuma sun ƙaru, wannan sun ƙaru, abin sai zama chaotic, ni kana na rasa control. Sannan kuma babu wanda zai taimaka ban mutane babu su sun da kun san kaga yadda wurin yake ba yawanci residential area ba ne ba irin haka nan. Ya zama to babu inda zan nemo assistant in kira nan in kira nan, ga ni kadai. Haka dai abun ya ta yi. Kai kamin in abin nan ma dai sun fara sa diga a cire wannan, a cire wannan, an fasa sama duka. In ka duba dai ka ga dai da gina yake duka yanzu babu wata window wadda a tsaye, babu door ɗin da a tsaye, babu toilet seat da washing hand basin da me, babu abin da a tsaye, babu fankar da a tsaye, komi duk sun cire. So ka ji abin da ya samu wannan building. Na ɗau fara ɗaukar ɗan inventory in gani ko menene, na lissafa na gani so far more than 31 abin doors duka sun tafi, 27 windows, toilet abin ga kowane ɗaki da nawa flats biyu ne, sannan da waɗanga guda uku a ƙasa duka da sun cire. Wani wuri sai su fasa ma gaba ɗaya. Abin sai zama duk kawai dai gashi nan dai na rasa ma da abin da ya faru haka nan. Ka ji kawai abin da zan iya ce maka game da wannan abubuwa.
Baya ga ginin, ko akwai wani abu da an ka taɓa kuma daban?
Ai da suka shiga da suka samu ba su da access za su shigo saboda ka gidan sama ne kuma akwai gate. Sun bi gate din sun kasa abin nan, sai suka fasa da wata entrance ƙofa da ke abin nan, suka cire gambun, so sai suka samu access zuwa ciki. Suna shigowa ciki, shi ma dalilin hawan su sama din sai suka abin nan. So suna shigowa sai suka ga tumakai na dama ina dan wani housing na animals din da na yi, sai kawai suka zo suka kwashe dabbobin. Ina da 'yan Sudan guda shida da 'yan wannan locals din tumakai guda biyar da rago ɗaya mai ƙaho guda ma, da saboda ya taɓa samun ɗan haɗari an ka cire masa ƙahon. So na yi niyyar cewa mu bar shi sai ya kai wani lokaci na sallah sai mu abin nan, amma duk da su ɗin babu, suka kwashe duk gaba ɗaya, hatta da abin da nake sa masa abinci, wannan bahon da komi kana da gani in ka abin nan, komi sun kwashe sun tafi da shi. Kwanon ji ba gani da suka yi marufin ɗin the entire house ɗin sun ciccire. Gate nake da nan na ƙarfe, burglar ƙarfe abin nan, wallahi sai da suka abin nan za ka ga hole ɗin ƙarhen irin pipe ɗin nan wa solid ƙarfe, wallahi sai suka babbale shi suka tafi da shi.
Shin nan bugun kwano akwai ko kuwa?
Bugun kwanuwa akwai, ai da nan suka fara, sai dai can wurin, to nan wurin suna can wurin sai ga aka ce ga sojoji sun zo, shine sai dai suka da katakon za su ma cire gaba ɗaya. Kaga inda gate dan dunnan duk ruhehe ne fa.
Dole ne yanzu.
Ruhe yake haka. Kai, wannan abun yayi ya.
Dai sunana Jazuli Musa, ni board member ne na Arewa na Northwest a nan. Nan wurinmu ne NBTI, ana ce wurin wuri ne na da muke renon ƙananan masana'antu har su zama sun girma, sannan su tafi, mu bar su tafi on their own. Babu abin da ba a yi a nan wurin. So in ma kana da wani abin da kake so ka yi, mu ne nan wurin za mu zo, kuma under supervision na agencies da yawa, akwai NAFDAC, other agencies duka. Mun zo mun samu yau wata rana ta ɓacin rai, an zo an shiga nan wurinmu duka an kwashe abin da muke da shi. Kuma abun baƙin ciki ba namu kaɗai ba, har da waɗanda suka zo waɗanda muke reno. Ga su nan da yawa, ina fata za ku shiga ku ga abin da ya faru. Su ma duk an kwashe su. Wasu sun ci bashin banki ne su zo su yi wannan al'amari. Amma yau gashi an maishe su baya. Hankali ba zai kawo ba a ce ɗan adam ya zo ya yi irin wannan. Wannan center tamu ta yara ce, ta masana'antu ne, ta kowa da kowa ce. Sannan kuma wasu waɗanda ba su shafi gwamnati ba, ina ruwansu ma da zaɓe balle a ce a zo a kwashe kayansu. Mun san ba mu kaɗai ya shafa ba, ya shafi har wurin gwamnatin jiha inda suke renon samari, masana'antu, abin nan, koyon sana'o'i da sauran wurin aje kayan abinci, duk mun ga an su ma su ta shafe su. Wallahi mun rasa abu da yawa tun da mun ka buɗe wurin nan. Shekarun mu na wurin, duk abin da muka saka wurin nan duka an kwashe shi. Kai, ina gaya maka, duk da ƙofa da taga an ci an ɓamɓare ta an cire. Abun wato ba za ka kawo hankali zai kawo wannan abu ba. Abun kamar an yi shi da hauka ko kuma an shirya shi ne tun kan da ana son a samu kawai ranar da za a ce zaɓe, an ci zaɓe, a yi amfani da shi. To Allahu a'lamu, amma lalle kan mun rasa abubuwan da duk muka sawo. Gwamnatin tarayya duk abin da ta saka nan wurin shi abin nan shekarunmu duk an kwashe su, babu abin da ya rage. Ba mu kaɗai ba, har nake gaya maka, har waɗanda suka zo mu rene su, su ma sun rasa abin da suka mallaka.
Ya batun jami'an tsaro?
Jami'an tsaro to sun yi iyaka su. Ka san wannan rana rana ce wadda abin ya faru a ko'ina. Saboda haka su masu securities namu nan sun ƙoƙari sun nemi taimako. Mu ma mun bubbuga da su ma'aikatan wurin nan, amma kan da su zo an riga gayya ta gama aiki, sun ɗan abin nan, saboda abun ya mun tabbata ya musu yawa. Amma yanzu muna godiya ga shugaban 'yan sanda da na civil defense har dai na Bungudu da kuma kwamishinan 'yan sanda, sun ba mu cikakken tsaro, sun ba mu 'yan sanda masu makami, so ba mu tunanin wani abu ya sake faruwa insha Allah.
Yanzu wane mataki kuka ɗauka kan wannan?
To, matakin da muka ɗauka shine na farko za mu rubuta ma gwamnatin jiha mu gaya mata ga abin da ya faru, kuma muna neman taimakon su. Sannan kuma mu a can gwamnatin tarayya za mu ga abin da za mu iya yi don mu dawo da wurin nan ya koma kamar yadda yake. Amma kan lalle ai mana ɓanna, kuma ɓanna babba.
Yanzu ya isalin aiki?
To, isilin aiki, ma'aikata dai za su zo aiki. Ka san shi aiki ba a barinsa. Za su zo su ɗan samu 'yar kujera su zauna kan da abin da za mu yi daga Abuja. So wannan don ba za mu ce a rufe wuri su tafiya su gida ba. Shi aikin gwamnati ko a'a ko a'a, dole ka zo ka kawo kanka ranar aiki, in kuma lokaci ka tafiyar ka.
Da ƙarshe, wani saƙo ke gare ka ga al'ummar jihar Zamfara kan wannan al'amari?
To, jihar Zamfara, sai ku tama mu farko jaje, ina roƙon jama'a su tama mu jaje abin da ya faru gare mu, kuma ba mu kaɗai ba ne, ya shafi the whole mutanen wannan jiha. Saboda gwamnatin tarayya ta zo ta saka wannan wuri don amfanin mutanen jiha. To amma ga shi ɓata gari sun zo sun mana aikinsu, sun ɓata wurin. So wannan ina gaya mutane su yi haƙuri, insha Allahu da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha za su yi ƙoƙari su sake dawo da abubuwa. Kuma za mu duba abubuwan da waɗanda suka rasa su ma abubuwan su, irin taimakon da ya kamata a yi musu. So mun gode.
Maibiredi TV, Maibiredi TV, ga Maibiredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Maibiredi TV.
Gagara gasa online TV, Maibiredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.